Shirin fashin baƙi. Fashin baƙi.
Warwarar saƙaƙƙiyar saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Kowaye mai wannan warwarar?
Mai gabatar da wannan shirin da kuma baƙon shirin su ne masu wannan warwarar. To sai dai wa ke zama baƙon shirin?
Baƙon shirin shine masaƙin saƙar da za a warware tare da mai gabatar da shirin Nasir Abbas Babi.
Shirin
Fashin baƙi.
Wankan fita fita daga girka daɗa ya zamo bahaushen girka. To in fa aka yi wannan wanka na fita daga girka, daɗan da nake maka magana shine to fa ya zamo bahaushen girka, ma'ana ya zamo ɗan bori.
A taƙaice Umar Faffa ba ka shiga sashen bori sai an yi ma girka.
Mai sauraro, barka da sake kasancewa da kai a cikin shirin da ya gabata. Mun karkare sharhin baitota biyar daga cikin wannan waƙa ta Bahaushen Girka wadda Suleiman A. Tijjani, wanda aka fi sani da Farfesan Waƙa, ya rubuta. Kamar yadda muka alkawali, yau kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Fashin baƙi.
Kafin zama bahaushen girka, kwana 7 ake bisa girka.
Bauri da bore ware ware.
An sha wuyar dare da ta rana, an sha tsumi na baurin girka.
Ya bankaɗo bahaushen girka.
Bishiya ta gori ba ko tsamiya a gurin da za a wanke girka.
Babboni yarawar su ta daure.
Wankan fita-fita daga girka daɗa ya zamo bahaushen girka.
In ka kalli baiti na shidan shi kuma sai yake gaya maka, yace kafin zama bahaushen girka kwana 7 ake bisa girka. Kaga abin da nake faɗo maka can a farko farkon baituka, nake cewa dama akwai kwanakai ko dai kwana 3 ko kwana 7 akalla ana son sai yayi waɗannan. An sha wuyar dare da ta rana, an sha tsumi na baurin girka. Wannan tsumin nan mai baurin nan, mai ɗacin nan, mai hamamin nan, mai warin nan. Ma'ana yanzu an gangaro ƙarshe ƙarshe kenan, ayyuka sun fara haɗuwa. Bishiya ta goruba ko tsamiya gurin da za a wanke girka, kaga can ai kuka na ce. To daman na ce maka ba lallai ya zama bishiya ɗaya ce take wannan aikin ba. Su a tasirin abin, a yadda fi kallon abin, akwai irin su bishiyar goruba, irin su tsamiya da makamantansu, duka ana yin wannan harkar a gurin. Shi na ce bishiya ta goruba ko tsamiya gurin da za a wanke girka, to nan kuma shine za a je a wanke. Domin tsawon waɗancan kwanakan ai girka shi ake, ba wanka yake ba, kawai tula masa kayayyakin aiki ake yadda ake tsuma shi ta yadda iskar za ta zo ta hau kansa. Wankan fita fita daga girka daɗa ya zamo bahaushen girka. To in fa aka yi wannan wanka na fita daga girka, daɗan da nake maka magana shine to fa ya zamo bahaushen girka, ma'ana ya zamo ɗan bori.
Ashe dai kafin zama bahaushen girka ko kuma ɗan bori akwai wani aiki ja, akwai wata doguwar tafiya da ƙalubale da ake ketowa kafin a kai ga gaci. Lokaci da yawa ake ɓatawa da kuma sarayar da farin ciki da jin daɗin rayuwa domin cimma wannan buri. Bahaushe yana cewa duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada. Shin ko hakan take a ɓangaren harkar nan ta bori? Kafin mu je ga baiti na ƙarshe na wannan waƙa, za mu waiwayi Umar Ahmad Baffa wanda ya haɗa mana masaniya ta musamman dangane da abin da ya shafi bori da girka a ilmance.
Fashin baƙi.
A harshen Hausa, bori wani aiki ne da mai shi ke aikatawa bayan ya fita hayyacinsa na kammala da tunani. Da yawa za a ga 'yan bori sun shafe fuskokinsu da baƙin tukunya ko shuni ko kuma bula, a saka tsumma a ɗaɗɗaure jiki da igiyoyi, a ciro kayan faɗa da artabu, ana rera waƙoƙi na fito na fito.
Ta fitar da hankali. Da hakan za a aikata duk wata ta'asa da ake son a aikata ba tare da jin wani tsoro ba. Abin da za mu tsinta a nan shine sai dukkan waɗannan abubuwan da muka ambata sun kammala sannan bori ke zama bori na gaskiya.
To ni Umar Ahmad Baffa, abinda zan faɗa ma, akwai har yanzu mutanen da ba su bar bori ɗin ba. Sannan kuma bori wani abu ne wanda idan wasanni aka yi, sannan kuma har sarakuna aka naɗawa waɗanda sun ka cancanci su a ba wannan shugabanci. A taƙaice, Umar Baffa, ba ka shiga sashen bori sai an yi ma girka. Idan aljani yana son ka, za ka ga wani yana baka kuɗi, za ka ga wani za ya baka magani. To duk abubuwan nan da ka gani suna tahowa sai an wa mutum girka ya ka zama cikakken ɗan bori. Ma'ana aljani za a kai ka, ko kuma kai za a kai ka ga sarkin bori, sannan sarkin bori zai taho ya yi ma girkan nan. Akwai wani kyalle, bakin kyalle da suka samu mutum wanda za a takar da aljanin. In an ka takar da aljanin nan ne za a tahowa a yi ma girka, za ka ga ana yanka dabbobi da sauransu.
Wato ma'ana a haɗa mutum da aljana kenan.
A haɗa mutum da aljana duk lokacin da shi kuma ya ka buƙata takar da ita ya takar.
Bayan kalato kalar da ya kalato muku a cikin gari, Umar Ahmad Baffa ya kuma yi kicibis da wani da ake kira Adamu Ɗan Wanzamu, wanda ya ƙara nutso da shi a cikin birnin Bori.
Kamar wasan da kaga ana yi kenan, an hita kara yanzu duk inda aljani yake ko daji ya tahi yanzu ya sabko, an sabka gaturna bisa ga al'adodi namu na gado na gargajiya na harka ta gado na masalata ta aljannu. Ga ruwa ba a yi bidan wanga aljani wanda kaka ji a ce ma Musan ya wuri shine aka bida da shi da wanai da Musa da Sulemana suna aka bida yau da wa da kane da su hasako duk dai ana bida su sabkuwa suka ga.
Wani mai suna Kasimu, yaron sarkin bori, ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Nan ɗakin doguwa ne na nan ga. Tun daga bisa tsoho titi har zakkuwa da nagwade. Wani mai ciwo na rashin lahiya ya zo na inda da izinin Allah ya zaka nan ga an ka baya magani har ya bi umarnin maganin zai ga biyan buƙata.
Mun samu jin ta bakin sarkin borin da kanshi inda yake muna bayani dalla-dalla kamar haka.
Yasa muke haka samaci na shekara wanda ka shigo a sanyi, wanda ka dawo mutane da rikici na shekara duka suna faɗi, wanda shahi ƙasa mai sama ƙasa wahala. In sun kawaɗi wanda ya yi shi ji daɗi, wanda bai bi kuma kaga ba amma wanda bai tashi ba. To don wannan muke faɗa su mu samu menene sai zai shigo shi, wanga ɗari zai shigo shi, wanda in akwai makari mu samu makari, in wanda adda makari na sai a samu makari, wanda ya ga dama shi, wanda bai ga dama kuma shi ne. Don haka nan muke faɗa su mu tambaye su matsalolin da ka taho a gaba.
Shi dai wannan bori ga bayanan masana sun nuna cewa yana da alaƙa ne kawai ga waɗanda suke
In dai kana da iskan nan, ko bayan hili kake ko cikin gidan ku kake, in iskan nan ya taho, ko da cikin gida kake ko daji kake, sai iskan na hayo iskan ka wannan. Kuma in bata shahe ka baka da iska, an shekara goge ana kiɗin goge wannan abu baka wannan bori.
To an gaida Umar Ahmad Baffa da wannan fama. Har ila yau a wannan ɓangare, Dr. Lawal Abdulkarim, malami a sashen nazarin addinin Musulunci daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan mas'ala ta bori.
Fashin baki.
Magana game da abin da ya shafi bori a musulunci nau'i ne wanda yake na sihiri, wanda yake musulunci bai yarda da shi ba. Wadda take bori ko wanda yake suke bori suna cewa suna mu'amala da aljannu, kuma akan ta hanyar aljannu ɗin nan suke warkar da marasa lafiya. Akwai cewar wata waɗanda suke alakanta su da aljannu cewa sai ta hanyar wannan bori din za a ainihin warkar da mai rashin lafiya din ta hanyar a girka ainihin mutum da yin wa'annan tsahe-tsahe. To a musulunci alal haƙiƙa wannan sihiri ne, kuma sihiri kafirci ne. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da sihiri kafirci ne Tun abin da ya faru ga Yahudawa, wato waɗanda suke yin aikin sihiri ɗin kuma suna dangana shi zuwa ga Annabi Suleiman alaihi salam. To anan ne Allah ya tabbatar da cewa Annabi Suleiman bai yi ba, don sihiri kafirci ne, cewa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. To sun rinka biyan abubuwan da shaidanu suke karantawa ga ainihin zamanin mulkin Suleiman alaihi salam, su Yahudawa kenan. Abin nan mun suka ce wannan daga shi Annabi Suleiman alaihi salam ne, sai Allah ya kareta su ya ce a Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, don suna karantar da mutane sihiri. Wannan ya tabbatar da cewa sihiri kafirci ne. To waɗanda ke yin bori din suna yi ne ta wannan hanya din ta sihiri, da kuma cewa suna mu'amala da ainihin aljannu, wanda yake yin haka nan ba musulunci ne ba. Allah subhanahu ta'ala ya ambatar da cewa akwai masu bautar wannan aljannu din, kuma wanda yake cewa bautar aljannu ɗin nan shi ma ba musulunci ne ba. An samu wasu daga cikin aljannu waɗanda suka zo suka musulunta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka ji karatun alkur'anin sa sai sun ka zo suna karantar da junansu wannan abin, suka ce sun ji wani abun karatu wanda yake mai ban mamaki ƙwarai, wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya, wanda suka ce can da ko an samu wasu daga cikin mutane suna neman tsari da wasu daga cikin aljannu, kuma wannan ya ƙara sa su so ƙara honɗarewa daga abin da ya shafi gaskiya. Don haka alal haƙiƙa bori, kamar da na ambata, hanya ce wadda ake cewa ana warkar da marasa lafiya, amma ta hanyar ainihin aza su ga wani abu wanda yake za su rinka yi, wanda yake ya saba ma abin da yake musulunci ya ambaci cewa an yi ta wannan.
Fashin
An sani akwai masul jinni, amma akwai hanyar da aka ce a bi, ba ta hanyar da su 'yan sihirin suke ba. Ƙarshen ta ma wanda ke yin irin sihiri din ma, wani wannan bori din suna nuna cewa wato abin nan ita wadda sun ka initiating duka ma abu ne wanda yake za a sa mutum, idan suka yi ƙarshen ta za su ce ga ita ma yanzu za su zauna tare da ita, za su rinka bata ma, tana bada magunguna, ƙarshen ta sai ta zamo bokanya ta hanyar wannan bori din da ainihin aka sanya ta a ciki. Don haka ba musulunci bane, kafirci ne wanda baya halatta musulmi su rinka zuwa wurin su.
To madalla.
Warwarar waƙoƙin farfesan waƙa. Fashin baƙi.
Yanzu kuma bari mu dawo a cikin shirin domin jin sharhin baiti na ƙarshe wanda ya rage daga cikin baituka bakwai na wannan waƙa ta Bahaushen Girka.
Fashin baƙi.
Bauri da bore ware bare, babboni yarawar su ta daure, ya banka ba haushen girka.
Ƙofa ta buɗe ɓarna kenan, wannan mutum ga ya zama boka.
Bauri da bore ware bare,
Sai cin su tuko bargon kaji, mai wake-wake kai kai canka.
Ya banka ba haushen girka.
Albarkacin zuwan musulunci, kowa ya gane sharin boka.
Babboni yarawar su ta daure.
Kai don kokon kwabila ya taro birnin Ira'i zanko na girka.
Baiti na bakwai shine baiti na ƙarshe kenan. Za ga can duk na gama lissafo maka abubuwan na yadda ka san yaban su nake, kamar so nake a zo a yi, kamar tallata su nake, wannan a ɓangaren al'ada da adabi.
Fashin baƙi.
Ka dawo kuma addinance, za ga da na gama lissafo maka wancan dan ayi ilimi akai a gane diya yake, sai kuma nan sai na dawo maka nake zaburar da kai, nake faɗakar da kai cewa matsayinka na mai addini, sai na ce ƙofa ta buɗe ɓarna kenan, wannan mutum ga ya zama boka. Da zaran an gama duk wannan girkar, in ya gama kaiwa in ne kai dai shikenan, sai ya fara ko ba da maganin sa ko duk ma abin da zai yi dai. Da haka ya zama cikakken bokan da ya kai ya yi magana da aljanu, su yi magana da shi, a faɗi matsaloli, ya ba da waraka a imanin masu yin mu'amala. Sai nan har nake hantararsa nake cewa sai cin su tukuburgun kaji mai wake-wake kai kai canka. Irin idan mutum idan suka kai wannan fagen, idan mutane suka zo da bukatunsu, to daga lokacin zaka ji kuma tsare-tsare da gwadare-gwadare da sanabe da kiɗibibi kala-kala. Misali za su zo mutane sai a ce musu ai kazar da ake buƙata za aiki ta ce a zo da mai wake-wake ko mai tozali.
Ko kuma in akuya ce ko in rago ne a ce a'a sai ka zo da mai tozali ko sai ka zo da duka iri-irin wannan. Shine sai ka ji na ce sai sun ci to ko bargon kaji mai wake wake kai kai canka kai can. Shi wannan mutumi da ya zo ya tsoma kansa a wannan lamari ya kuma tafi a haka, domin babu imanin musulunci ba Allah a cikin lamarin. Sai na ce maka albarkacin zuwan musulunci kowa ya gane sharrin boka. Da ana ta yi, kowa yana ta hada hadarsa, saboda kamar yadda na ce maka wasu masana suna cewa kamar ana kallon bori kamar a matsayin wani addini mai zaman kansa na gargajiya kafin zuwan musulunci. So shine na ce albarkacin zuwan musulunci kowa sai ya gane sharrin boka. Na ji sharrin boka ko sharrin girka duka kowa sai ya gane a wannan abu ai ba zai zama mai kyau ba kenan. Aka faɗakar akai. Don haka sai in ka tafi kuma zaka ga ina cewa a ƙarshe kaidin ku kwankwabila ya taru birnin Ira'izan ku na girka. Yan bori suna da imani cewa suna da wani birni wanda aljanunsu suke, ko birnin aljanunsu ko madinatunsu. Wani birni ne wanda yake yana nan, nan ne ake zuwa, nan ne makura duk wani aljani ko duk wani ɗan bori, nan ne matattarar da yake jin ya kai ƙarshe. Shine na ce birnin Ira'izan ku.
Fashin baƙi. Warwarar waƙoƙin farfesan waƙa.
To godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu da addinin Musulunci a cikin tafsirin wannan waƙa ta Bahaushen Girka. Za a iya cewa an bankaɗo yadda al'adar Bahaushe ta wanzu kafin zuwan Musulunci da kuma yadda ta kasance a bayan zuwan Musulunci. Duka a ƙarƙashin waɗannan baituka na farfesan waƙa. Gaishe ka da sai dai kuma har yanzu da sauran rena a kaba, domin kuwa akwai wasu kalmomi masu sarƙaƙiya da aka ambata a cikin wannan waƙa waɗanda kawo yanzu farfesa bai warware mana su ba. Saboda haka na jefa masa wannan tambaya domin buƙatar mu da kuma masu saurare.
Fashin baƙi.
Akwai girka. Girka kamar yadda muka yi magana shine wani salo ko wani yanayi wanda akan girka mutum ya koma ya zama ɗan bori. Akwai boboniya wanda muka ce rawar da suke yi ta gurin borin nan, ko kuma faɗuwa da tashi da duduma da suke yi ta wannan gurin bori, wacce ta samu asali daga yanayin ɗabi'a da raƙumi kan yi in ya ci ƙaya yana kumfar baki, yana faɗuwa yana tashi. Akwai turjiya. Turjiya kuma ƙi kenan, dagewa ka ƙi yin abin da shi aka ce a yi. Turka-turka shi kuma gwagwarmayar ana tura ka kana ƙin yi ko kana tafiya yana ƙin yiwuwa a je a dawo haka. Sai doki. A nan doki ba ta doki doki na dabba ba, doki mutum wanda ake son iskar ta shiga kansa shine doki. Tsagwaro kuma abu da yawa. Tsambauri tsananin bauri kenan, shine tsambauri, tsananin bauri. Tsumi kuma jiƙaƙƙen wani abu da aka yi haɗe-haɗe ko 'ya'yan itace ko ganyayyaki ko ma menene aka zuba a ruwa aka rufe a bassa zuwa wani adadin lokaci da za a aiki da shi. Sai kuma 'ya'yan wuri, ita ce hular ijiya wacce tana cikin abubuwa da akan tanada domin gudanar da aikin girka. Sai warki, wanda shine zaka ji Bahaushe ne masa take da warki daidai kugun kowa, wani bante da yake da maɗauri wanda duk wanda ya sa zai iya masa, wanda tsawonsa yana tafiya kamar gaban gwiwa ko iya gwiwa haka. Sai jinka. Jinka kuma shine kamar ɗan boto da aka saƙa shi ko kuma aka gama haɗa shi a ƙasa, sai kuma aka ɗauki shucin da aka yi yanta aka baza masa aka. To in za a ɗora a sama, ba a sama ake gama haɗa shi ba, a ƙasa ake gama haɗa shi, sai a kira mutane kowa ya kama kowanne ɓangare sai a ɗaga cancak sai a ɗora, shi ne ake cewa jinka. Shi ne za ka ji ana hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Sai sandar dargaza, wannan ita ma da ita ake yin aikin girka. Sai kaca kaure. Kaca kaure shi kuma yana nan wani ɗan abin karkaɗawa wanda shi ma yana fitar da sauti a kayan kiɗan Bahaushe, da shi ake yin wannan girka. Sai hurtumi. Hurtumi kuma kalma ce da tafi amfani a kamar kan shanu. Idan ka samu namijin sa ƙato ka tafare, shi ake kira hurtumi. Sai asurka, hudar hanci da akan yi musu musamman shanun da ake yin aiki da su ko shanun da ake noma da su, to wannan hujin na hancinsu shi ake kira asurka. Sai ɗirkaniya kuma. Ɗirkaniya shine wani aikin zamemeniya, abinda kamar misali ya fi ƙarfin ɗaukar ka amma gashi kana ɗauka.
Ko kuma wani abu da ba yiwuwa a cikin sanyin hankali ko jin daɗi sai an ta tarza-tarza da shi. Kamar idan mutum ya taɓa ganin sanda ake kama sa idan za a yanka shi, irin mai gaddaman nan mafaɗacin nan, kaga za a iya kama shi dai, amma za a kamo ta nan ya zame ta nan ya biyo ta nan a ja igiya ta nan. Wannan shine dirkaniya, irin kaiwa da komowa da ake yi. Sai gaɗa. Gaɗa kuma kamar da aka sani, gaɗa kalma ce ta 'yan mata, su ne suka fi yin gaɗa, wasan su na tafe-tafe da waƙoƙi. So amma a nan kuma ina magana ne akan duk wani abu na raha da nishaɗi, shine gaɗa, murnar da su aljanun sukan yi. Cacum kuma abu mai yawa ya taru kwatsam da yawa. Tukku, kaza ko zakara wanda yake da wani ɗan abu a kansa haka shine tukku. Shi kansa abin ana kiransa tukku, sannan kuma abu kaza ko zakara da yake da wani abu ana kiransa tukku ko mai tukku tukku. Sai ɓurgu. Ɓurgu kalma ce da ta fi tashi akan gafiya, namijin gafiya wanda ya girma ya balaga ya girma sosai, shi ake kira ɓurgu. Sannan muzuru ma ana iya kiransa ɓurgu, irin balagaggensa. So a nan kuma sai na kwatanta da kaji in suka girma su ma irin wannan girman sai na kira shi da ɓurgu. Sai kwankwabilo shine babban birnin da akan ce suna da shi, ko su 'yan borin ko su aljanan, wannan nan suke haɗuwa. Sai dogo, suna fitaccen suna ne na aljanu a ƙasar Hausa, irin su inna, shi ma fitaccen sunan aljana ne a ƙasar Hausa. Sunayen da yawa amma waɗannan su aka kawo a cikin. Sai irin su jibu kukuwa, shi ma fitaccen sunan aljana ne a ƙasar Hausa. Sai kwankwamai da iska da mutantani da suwa da ira'izai duka sunan mutanen ɓoye ne. A ƙasar Bahaushe lokuta da yawa baya iya kiran sunan aljani kai tsaye, saboda imanin da ya yi na aljanin yana ko ina, ko zai haye masa naka yana surka sunan ko yana rufe sunan. To waɗannan duk sunaye ne da Bahaushe yakan kiran aljani da shi.
Ga wata waƙa bawan zuciya, gadar zare mai girki rijiya, farfesa sai ka bi a hankali, koko ka zan bawan san zuciya. Gantali ko yawon sharholiya, gadar zare mai girki rijiya, a rayuwa sai ka bi a hankali, koko ka zan bawan san zuciya.
Kamar yadda ake cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen sharhin wannan waƙa ta Bahaushen Girka, wadda Suleiman A. Tijjani, wanda aka fi sani da Farfesan Waƙa, ya rubuta. Da fatar wannan ya zama ƙalubale ga sauran mawaƙa su zabura su fitar da wasu waƙoƙi irin waɗannan masu faɗakarwa da yin hannunka mai sanda da kuma taskace tarihi ko kuma taimakawa a wajen taskace shi. Godiya ta musamman ga Farfesan Waƙa da ma dukkan waɗanda suka saurare mu.
Fashin baƙi.
Mugun gamo Alhaji ne gaban ayashe, ayashe mai alwashin da bai da ƙarshe. A zahiri halin nata ba na kushe, amma ciki da muguntar ta bindiga ce. Ayashe mai saka dangi guda fagauce, kududdufin barkonan da ba shigewa du. Ana dara jama'a tuga dare yayi, ayashe sun yo kacibin da alhajin birni. Iya batun farfesa gantali yayi rana, ayashe ya suka wanye da alhajin birni. To ana dara jama'a yau ga dare yayi, ayashe sun yo katibin da alhajin birni. Iya batun farfesa gantali yayi rana, ayashe ya kuka wanye da alhajin birni. Ayashe ‘yar yarinya nake kwatance, ayashe harbin kibiyar da ke da zarce. Aka zubar da lu'ulu'i ana fagauce, ayashe ta girma akan ta na jizance. Ana ganin an birne abin asirce, ayashe yau ta sanya su duka ruɗani.
Yashe mai shan matar maza dubunnai, idan ka faɗa tarkonta babu jin kai, tana da halin magen da ke kisan kai, a yashe ballagaza ce uwar maɗaukai, tana da harkoki don ɓatan dalilai, ku gane ta wuce ilimi na mai sanin rauni. A shekarun baya akwai mutum a zaune da ke barin tarbiyyar 'ya'yan mutane, akwai kuɗi Alhaji ga hitan a zaune, halinsa ba shi da bamban da bin suraye. Alhaji halinsa kusan halin biri ne, uwa da ya bai shayin ya sa su su yi shauni. A yashe kwalba ba ta kai kishan ruka ba, riza kwana san ba ta kai kire fata ba, kububuwa mai saran da ba haye ba, bakin ka da bai cizon ka bai ruɓe ba, sau na keke ba a san ina kikai ba, a yashe mai tarihin da bai da amfani. Wata budurwa Alhaji ya kiranta, ya shirya makirci har ya samu kanta, akwan a tashi ya dage da bibiyarta, har sai da ta yi ciki ta yi ya ta kanta. Ya kori yarinyar nan da ita da ‘yarta, hali na ‘yan taure ne da alhajin birni. A yashe na san baki gaji martaba ba, amma da ba sa jaba kyaki nasara ba, gadar zare kin shirya ba sa ki bi ba, shigo shigo ba zurfi ba kyaki ba. A yashe ungul kan zabuwa ta zaɓa, a yashe kin gajiyashe su tun a saɓa. To ana dara jama'a yau ga dare yayi, a yashe sun yo ka da alhajin birni. Iya batun Farfesa gantali yayi rana, a yashe ya kuka wanye da alhajin birni. To ga a yashe da Alhaji can a tare, wutar a yashe take ƙara ba kirari. Ita da Alhaji sun kulla kansu tare, gwanin ku bai canza halinsa can na mari. A yashe tarkon tsumma kamar ka tsere, a haka zai cinye kafarka har ka yo rauni. A yashe ta je hannun da ba mugunta, ta fara girma a hannu na masu tsinta. Matar miji ta kore ta ba ta santa, an ƙara tsintar ta gurin da ba a kinta. A nan ta girma gidan ba a hantararta, mariƙiyar ta tashe uwar ta ce kusan.
Fashin baƙi.
Shirarwa na gaba za mu sake gayyato muku farfesan waƙa domin ci gaba da sharhin wasu daga waƙoƙinsa.
Warwarar saƙaƙƙiyar saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Kowaye mai wannan warwarar?
Mai gabatar da wannan shirin da kuma baƙon shirin su ne masu wannan warwarar. To sai dai wa ke zama baƙon shirin?
Baƙon shirin shine masaƙin saƙar da za a warware tare da mai gabatar da shirin Nasir Abbas Babi.
Fashin baƙi. Warwarar waƙoƙin farfesan waƙa. Fashin baƙi.
Ku biyo ni a sannu waƙar matamkar ba a fara yi ba. Waken da muke ba mu kai wasu ba, wasu ba su yi mu ba. Ku duba ‘'yan yatsuwa za ku gaba daidai suke kai da kai ba. Duk mai mun soka malami ne ko bai mai yaze ba. Zancen zuci ban so ya fito ta makogwaro ba, ga kalmomi baki ba zai iya ya faɗa ba. Farfesan waƙa ba zai yi wa in manta da ku.
Fashin baƙi.